Gaya wa malamai da su amsa addu'a aka yi ma. Ko da ta Hausa ce, Allah gafarta malam ko? Ita ma kaga ai dai ma'anarta da take nufi, Allah ya gafarta wa malam. Kila dalili saboda malamai sun fi kowa sanin Allah, yasa kuma suka fi kowa tsoron Allah, yasa kuma kullun addu'ar su shine su roki Allah ya mana gafara. Kullum malami addu'arsa to Allah ya mana gafarta, to Allah ya gafarta mana. Shi yasa kila zaka ji ana gaya malamai a ce musu me? Allah gafarta malam ko? Allah ya gafarta malam, ma'ana Allah ya gafarta ma. Kuma dama Allah ne ya faɗa, inna ma yakhsha Allah min ibadihil ulama. Mafiya tsoron Allah a cikin bayansa su ne malamai. To Allah ka sanya mu cikin masu tsoron bakaya Allah. Amma dai mai da muka faɗa, akwai kalmomin da an faɗe su daidai ne, amma dai in ka ji daga ƙarshe ƙila sai ka ga akwai rainin a ciki, kamar yadda na faɗa ana kalla. Kamar yadda muka faɗa, ana kalla kalma ce mai kyau ko? Kalmar shine a ana kalla, Allah ya taimake ka. Amma dai a ana kalla, ana kalla, ka ka ji kamar abin nan ko kuma misali, duk da dai ita ba faɗanta ake da raini ba, ya danganta da wanda ya faɗa. Mutum ya kalle ka ya ce ma arama arama, kuma yi sai dai kuma aramomin ne. Amma dai irin wannan wani lokaci mutum ya je arama ko ya ce wani ya arama, ya kaga an samu damuwa ko. Allah ya ji kan mala ya sali magashi. Ta rana muna tafa da shi, ya taho daga gidan da yake zama na bakin titin masallaci. Shikenan sai muka to muke irin wannan hirar ta malamai, ana cewa malam wani kaza. To akwai wani da ya zo giftawa a gurin, sai mutane suka gaishe, sai ji ana ce ma arama arama. Muna tafiya ce, kaga wannan kalmar, to kaka yadda a dinga gaya ma ita, kar ka yadda. Na ce me yasa? A karon kalla ya ce to ai kashi 90 cikin ɗarin masu faɗi da raini suke faɗanta. Ma'ana kai an sa da layin ɗinka wani gefe, kai ba abin da ka iya ganewa. Kaga wasu mutane ake ba, amma ba wai yana nufin sharaɗi ba kowa ya faɗa me haka take nufi ba ko a fahimta, ba tana nufin kowa ya faɗa hakan yake nufi ba. Amma dai akwai waɗanda in an faɗa kai ka san da sigar da aka faɗa ana faɗanta ne da wata siga mai kama da ta raini ko ƙasƙanci ko nuna gaza, tare da cewar a faɗa maka ita ka zama alaramman ba abin da Allah zai maka na girmamawa irin wannan abu. Ko idan Allah ya baka sabbin sabbin, idan Allah ya baka alƙur'ani ya gama baka komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda duk Allah ya bashi alƙur'ani sai ya ga wani abu, ya ga an ba wani abin da ya fi nasa, to ya raina mai daraja mai da ƙarami ya mai da shi babba. Allah ya baka ƙur'ani, duk abin da Allah zai ma ya game maka shi. Baiwa da ƙur'ani ba ƙaramin abu ne ba, ba ƙaramin abu ne ba. Shi yasa idan mutum ya samu alƙur'ani to zaka tara yadda ake girmama harkarsa. Ko mu mun riska a baya lokacin da muka yi sauka karatun ƙur'ani, allonmu da muka to da shi na sauka gida, za ga a shafa allo a shafa kanmu, ana ta Allah ya ba mu albarkarsa, Allah ya ba mu albarkacin ku, ana shafa mu, ana shafa allo da ana roƙon albarkar mu. Albarkar me? Saboda alƙur'anin da muka yi me muka yi saukarsa a lokacin. Ana faɗe ana Allah ya kaza, Allah ya kaza, Allah ya kaza, saboda mutum ya samu me? Ya samu alƙur'ani. Amma kila yanzu abu biyu ne, ko rashin tsoron Allah ya damu al'umma, ko kuma yawaitan makarantan. Ka san shi ma abu in yawa cikin al'umma yana rage kwarjini ko? Yana rage kwarjini. Da unguwa ake zuwa, ya ka zagaye unguwa su kutum guda, a unguwa mutum ɗaya za ka samu ko mutum biyu makaranta ƙur'ani. Duka, duk unguwa ya katar, in ka ga makarancin ƙur'ani mutum ɗaya ne ko mutum biyu, shikenan. Shikenan, shi sa a baya malamai musamman sarakunan baya suka yi wannan tsarin. Yanzu kawo misali ka ɗauki sarkin Kano, daga kan sarkin Kano Alhaji sarkin Kano Abdullahi Bayero kenan ko, zuwa abin da ya faɗo kan sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya, haka suke yi. Idan ba ko ya zo za ka tara unguwanni su ne masa dabara, su ajiye aran ma su ajiye malamin addini. Nan malamin Qur'ani ne, nan malamin addini ne. Wannan Qur'ani zai karanta, wannan kuma zai koya mutane ibada da yadda za a yi sallah. Sai zamana unguwanni ba su da yawa aran momi, ko ina ka je ka ga aran ma ɗaya ne ko aran ma biyu. Amma ƙila yawaitar su Duk inda ka je makaranta Alƙur'ani sun yawaita. Sannan da yawaitan makarantun Alƙur'anin, da yawaitan makaranta Alƙur'anin, ƙila shi ya janyo haka, ya janyo wannan kallon da ake yi. Amma dai Allah ya gaya mana wala qad yassarna alqur'ana mi lidhikr fa hal min muddakir. Allah ya gaya mana yadda ya ba da alqur'ani ya sare shi, kuma burin kowa shine Allah ya bashi ɗa ya zama makaranta alqur'ani ne. Kuma duk wanda Allah ya bawa ɗa ya zama makaranta alqur'ani ne, to Allah zai yi wa godiya. Wannan shine mafi girman abin da zai yi. Allah da wannan sadan da matsa ba. Allah zai yi wa godiya duk wanda Allah ya bashi alqur'ani. Samu alqur'ani ba duk kai ba ne ba ko arama?
Na'am.
Ba duk kai ba ne. Tunda mutane suna zuwa gabar din ma su je su da ba su bi ba. Ba samu qur'anin ba ko ba ai?
Haka ne, ana yi.
Ko maja baki?
Ana yi sosai ma.
Mun Allah ya nufi sai baka qur'ani kana ina? Kana yamma ma ya baka qur'ani wallahi. Kana yamma ya baka ko kana lungun ku sai baka qur'ani ko sarkin lada ne? Eh. Zama amma qur'ani na karatun qur'ani zuriya. Ba saran tauri ba. Maja baki ko?
Gaskiya ne.
Ba wa ƴan wa'in ba. Ko? Yawa da kakke yawa wanda aka ya kasan wato shi idan mutum ya gamsu dama shi ba aran ma ba ne, to shi yana da sauƙin sha'ani ko? Daman inda ya ja inda ya tsaya daidai ne, daman bai ce me ba, bai ce shi aran ma ba ne. Amma mafi wahalar majabaki shine me?
Na'am.
Ka ayyana kanka cikin su kuma a zo kana Qur'ani remix ko? Ka ɗauko aya sura aya a cikin Bakara ka da ita cikin Ali Imran, ka ɗauko ta Ali Imran ka kai ta can wajen Isra'i ka jefa ta.
A gaba kanta.
Kaga ba kanta kenan. Ya amma da mutum ba ikirari shikenan hankalinsa me? Hankalinsa kuda amma ba ka faɗa ba. Ka faɗa ba shikenan inda aka yi daidai daga Allah ne, Allah ya ba mu ladan. Inda aka yi kuskure ko ba namu ba, inda muka yi kuskure mu ne, Allah ka yafe mana. To dai almuhim Shehu yana faɗe ya ce masa hayyakallah, Allah ya raya ka rayuwa mai amfani. To Allah ka raya mu rayuwa mai amfani. Dan da abin da ɗan adam zai samu in bai samu rayuwa mai amfani ba, bai samu komai ba. Ita duniya da ka ganta, duk abin da zaka ci daga ran da uwa ta sauke mutum a duniya har ya koma, kowa sai ya ci nasa rabon. Amma ita lahira kuma turo ka Allah ya ka nemi lahira ka. Ita duniya ba a neman ta a ƙa'ida. Kawai an tsara zaka samu kaza zaka samu, ko kana kwance ko kana gida ko sai ka samu kawai. In ka ga baka samu ba daman ba rabanka ba ne ba. Ita kuma lahira da ka ganta, kowa da Allah ya turo shi duniya cewa i ka gina lahira ka. Ita lahira ba tara ma komai ba, kai zaka tara kanka. To da gwargwadon dagewarka da kusancinka da Allah, gwargwadon abin da zaka samu, gwargwadon yadda ka gamsu zaka yi ibada, gwargwadon yadda zaka samu abin da zaka samu a lahira. Shi yasa manzo Allah yake cewa ka kasance a duniya kamar matafi ko? Eh, zama kamar matafi ne. Shi matafi dama zuwa yi daga wani gari zai ci ciniki ko kasuwa ko in ya gama ya sake koma. Dukkanin mu ƴan lahira ne mu. Daga lahira muke muka shigo duniya mai kasuwanci. In mun gama mu juya mu koma ina? Lahira za mu koma. To Allah ka sa mu koma da riba, Allah ka sa mu koma cikin sa'a, Allah ka sa mu koma cikin nasara. Domin duk rayuwar in aka zo ƙarshe shi ake duba ko? Ɗalibai suna cewa innal umuru bil khawatim.
Na'am.
Al'amura kullum da ƙarshen su ake kallo. Dukkan rayuwar mutum idan ƙarshen ba ta yi kyau ba to shikenan an yi asarata. An yi asarata. Shi yasa zaka ji sau da yawa bayan Allah da malamai mutane za su yi magana haka suna cewa Allah ka sa mu cika da imani. To da cika da imanin shine me? Shine mahallin shahidin. Da abin da kai a duniya an baka cika da imani ba, kaga an samu zamuwa ko an samu zamiya. To Allah ka tsare mu da zamiya. Na'am.
Min akin wa khalifatin fa ni'mal aku wa ni'mal khalifatu.
Ice madalla da ɗan uwa na gari kuma halifa na gari, madalla da wannan ɗan uwa kuma halifa na gari.
Summa laqu arwahal anbiya.
Ice daga nan gurin sai muka dinga haɗuwa da rayukan annabawa.
Fa asnau ala rabbihim.
Shine muka yi godiya ga ubangijinsu.
Wa zakara al kalama.
Ya ambaci zantuka da maganganun da suka yi tsakaninsu da shi da annabawa da shi da mala'iku.
Kullu wahidin minhum.
Kowanne ɗaya daga cikinsu.
Wa إبراهيم وموسى.
A cikinsa akwai annabi Ibrahimu da kuma annabi Musa.
وعيسى وداود وسليمان.
Daga cikin annabawan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani akwai annabi Isa, akwai annabi Dawudu, akwai annabi Sulaimanu.
ثم ذكر الكلام النبي صلى الله عليه وسلم.
Sannan kuma aka ambaci zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فقال: وإن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم
Ya ce, lalle haƙiƙa shugabanmu annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, ya asna ala rabbihi, ya gode wa ubangijinsa haƙiƙanin godiya.
أثنى على ربه عز وجل.
Kowa ya gode wa Allah, ya hamdala ko alhamdulillah. Wanda ya gode wa Allah, Allah zai bashi, zai ƙara ma. Haka Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. In ne muku baiwa kuka ce alhamdulillah, sai in ƙara muku. Manzo Allah ya ce alhamdulillah amanul li zawalin ni'mati. Duk sanda Allah ya ma ni'ima, kai ta alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Amma idan ka roƙa, ka roƙa, ka ji shiru, ka sake roƙa, ka ji shiru, sai kuma ka dinga alhamdulillah ala kulli hali. Mu bambance. Alhamdulillah ta Allah yayi komai ne, kawai ƙari ake nema akan abu. Ita ko alhamdulillah ala kulli halin shine abubuwa sun ci daku. Duk ran da kai addu'a, kai abubuwa, ka ji dai ana nan jiya yau ko ba ci ta ƙaro ni'ima. To amma idan masifa ta same ka kuma, ita ko ba a hamdala. Wannan shine zance mafi gaskiya. Ko? Eh, to ai shine, ai Bahaushe ne ya ce ko kana bakin kura ka gode Allah. To ai kana cewa to Allah wannan cizon bai ba. Kana alhamdulillah ta ƙare. To ita ma idan ka ce inna lillahi, kana nufin Allah ya baka kariya, ya tsayar da musibar daidai. Ko kana neman canji, sai ka ce me? Allahumma ajirni fi masibati. Allah ka bani ladan wannan musibar, wa akhlifni khairan minha. Allah ka canza mafi alheri daga ita. To in kai wannan a baka ladanta kuma a can. Na farko ina da shekaru, na biyu ina da 'ya'ya, na uku kuma ina da kishi. Sai manzo Allah ya ce wannan ce matsalar ki? Tace shine. Sai ya ce to ki sani duk dan Abu Salamata daga yau sunansa ɗana. So da haka in dan Abu Salamata ne ya dawo gidana ya zauna kowai. Sannan na biyu ta ce ina da kishi. Sai ce sai in miki addu'a kishin ya ke tafi, ki da baki da kishin yanzu. Na uku ta ce ya Rasulullahi ina da shekaru. Sai ce da ni da ke duk muna da shekaru, na ma girme ki. Shikenan ta ce ta yadda, aka daura aure da manzon Allah. Abu Ummu Salama tana cikin wanda manzon Allah yake hira da ita ya ji daɗi. Bayan sai da aka ji da sai da Sauda, to sai Ummu Salama a matansa. So da ita tana da shekaru. Manzon Allah yana hira da su, yana hira da Ummu Salama sosai. Allah ya ƙara yadda gare ta. Kasa wani lokaci in daɗi yawa haka mutum yake faɗi ko? Kamar Ummu Hani ce. Ummu Hani ‘yar Abu Talibin ce, ya sayi da na Ali ce. Manzo Allah abun baba ta ya tashi sai da faɗi mata binta Asad. Manzo Allah ya taɓa ce mata ina son ki, zan aure ki. Ta kalli shugaba alaihi salatu wassalam. Sai ta yi dariya ta ce a ni da kai dai a dai zauna dai a ya da kanwa. Kawai. Ka san wani lokaci idan aka tashi gida ɗaya ko? Akwai ɗan hijabai ɗaya biyu ɗaya biyu da suke faruwa. To Allah ya ƙara yadda duk gare su. Dan manzo Allah yana son Ummu Hani da kyau, kuma yana girmama Ummu Hani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da Ummu Hani ma aka yi mi'raji, aka yi Isra'i da mi'raji da shi. Allah ya ƙara yadda gare ta. Amma kuma wasu na zuwa su ce suna son annabin shi kuma ya musu shiru ko? Kamar yadda muka taɓa ba da labarin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wata ta zo gurin manzo Allah ta ce ya Rasulullahi ina kaunaka, ina son ka, ka aure ni. Manzo Allah ya shiru. Ta sake koma wani gefe ta ce ina son ka ya Rasulullahi ka aure ni. Manzo Allah ya sake kawo da kai. Kuma inda manzo Allah ya juya ta juyo ta to gurin. Wai dai ya sake kallon ta fa ni din ina ƙaunar ka aure. To sai wani sahabi ya ankare da manzo Allah bai ba da amsa ba, sai ya ce ya Rasulullahi in baka buƙata ina so. Sai manzo Allah ya ce maza je ka kawo sadaki. To mahallin shayar a cikin shine idan da manzon Allah da ta ce ina son ka ya ce mata ba na son ki, to da ta gama yawo. Ko? Har abada. Domin ba zancen kakaci. Manzo Allah ko zance ya faɗa na kakaci, na misali ana zaune manzo Allah ya magana ta dariya ta raha, to ko ita ya faɗa gaskiya ne a cikinta. Ko ita ya faɗa gaskiya ne.
Yes, kamar manzo Allah ne fa ya ce wata mace ta zo ta ce ya Rasulullahi kai mun addu'a in shiga aljanna, ya ce ai tsofaffi ba sa shiga aljanna. Kawai ta fashe da kuka da cijon nan sai ta tafi. Manzo Allah ya ce kai kira wata kira, ina nufin ba za a shiga aljanna jikin tsufa ba. Kaga dai kakaci aka yi mata, amma maganar me haka take, ai ba za a shiga ba. Ba za a shiga ba, duk wacce ta shiga ita da yarinya karama su kunna za a shigar da ita aljanna. Sai dai kuma za a shigar da kowa da irin su ba ba. Ma'ana za ka shiga da yadda za a ganka a gane ka. Yadda in ka kalli mutum ka ce sarkin ladanai ne. Misali ba za a me ba, ba za a canza shi ba, ko ba zai yi a Eh?
Ɗin haka. A shi a haka.
Eh, da shi ɗinsa haka dai. So mahallin shahid dai shine za a shiga aljanna da irin wannan sigar. To da manzon Allah bai ce mata ba na son ki ba, dan in ya ce baya son ta, to wallahi tallahi an rube. Babu ita babu ƙara zancen aure. Daki a saki labule, ka kusance ta baka kusance ta ba, ta ci rabin sadaki. Wasu kuma malamai suka ce ta ci kuɗi complete. Ta ci kuɗi. Amma idan kuma ita ce dan kanta ta ce ta gaji, to hul'i za a yi. Sai ta biya. Sai a je kotu. Dan ka haɗu da alƙali wanda yake mai sassauci ya dube ka, sai yi mata sharaɗin ki ba da kaza, ki ba da kaza, ya kawo wata a madadin ki shikenan. Ba ka haɗu da irin wannan ba ya ce ma hul'i kawai ce kai na yanka ma, na yanka miki 10,000. Sai ta ɗauko 10,000 ta miƙa ma yake nan. Allah ka ta san mana da su saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya abin ba daɗi. Kuma da baki. Wallahi ba daɗi. Ko sarkin lada ne? So.